Sai dai ina so in ɗan kakkaɓe ma wata 'yan magana ƙura, ba da yawa ba. Na ga Kwankwaso ya soki Isa Ali Pantami da wata magana. Ni ba maganar siyasa Isa Ali Pantami zan yi ba. Shi magana da Kwankwaso ya taɓa yi saɓon Allah ce. Cewa Kwankwaso ya yi bai ga hikimar da ya sa Allah ya yi ƙuji ba, bai ga hikimar da ya sa Allah ya kyankyaso ba, bai ga hikimar da ya sa Allah ya irin su sauro ba. To in Allah na son shi abu sai ya faɗa ma hikima, kai Kwankwaso? Don cewa ya wai Isa Ali Pantami ya taɓa suka ta a matsayin na ɗan siyasa. A aikin kafirci ka yi. Don mutane su sani, kar ku ɗauki wannan matsalar ku riƙe Pantami da ita, tun da yanzu Pantami na siyasa, bari a yi ta gayyato mutane suna suka ta yi. Nan kwai yi ta kafirci yayi. Allah ka aiki ka ce sai ya faɗa ma hikima? Eh, Allah, wallahi Kwankwaso ta'addanci kai, Allah ka taka kenan. Kana nan kana akan maganar nan, in kana akan maganar nan, wallahi ba musulmi yake ba. In dai kana akan wannan ra'ayin, sai Allah ya faɗa ma dalilin da yasa ya ƙuji, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya kyankyaso, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya ƙudan zuma, sai ya faɗa ma dalilin da yasa ya sauro. To wallahi in kana akan wannan, kana tuhuma Allah akan ayyukansa kenan. Kenan Allah na abin da baya da amfani. Don haka ga kuwa masu sai na ga suna ta posting, ai wallahi Kwankwaso ya ƙoƙari, ai ya faɗi ya to dai ya mi Kwankwaso mi Kwankwaso bakin mi yake? Kwankwaso suka addinin musulunci ya kai. In dan ɗaya yana irin jihar Kano na da sauransu yake da wani tasiri. Mu ne wanda in ya kai irin umuman Kwankwaso, ko kallon ka mana komai, ko kallon ka mana komai. Don hakan ga maganan nan da Pantami ya faɗa tana na akan ta. Kwankwaso, wallahi ka saba ma Allah. Kwankwaso, ka saba ma manzon Allah. Kwankwaso, ka ci karo da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake son yayi. Allah ya yi abinai kuma la yasalu amma yaf'alu, ba a tambaya Allah akan aikin da yayi. Kai ka isa ka tambayi Allah? Kai Kwankwaso tsugunnin kai isa tambayi Allah? Don Allah ya ara ma dama mulki cikin cokali cikin sai 36 da akwai Najeriya, don ɗaya Allah ya ara ma jiha guda ka mulka, shikenan ganin haka wani tsohon shege haki. Jiha guda, kwara guda cikin jihohin Najeriya, don Allah ya ga dama ya ara ma mulkin ta, kuma don wani ya ma gyara sai kuma da abu siyasa. A'a, a'a, Kwankwaso ka saba ma Allah. Mabiya Kwankwaso, ku hito ku barranta daga wannan magana da ya kai. Wallahi Allah ba abokin wasa ba ne. Wagga kalma ɗaya ka wa Allah irin wannan tambaya, shi ya ce ba a tambaya ta in yayi. Eh, la yasalu amma yaf'al, ba a tambaya Allah akan abin da yayi. Wa hum yusaluna, shi adda dama ya tambaye mu me yasa mun kai kaza, amma Allah ba ka tambaya tai Allah don me kai kuji. Dan in mutum ya iskanci a tura mai shi cikin hanci ya laƙe mai shi halaka. Eh, runduna ta cikin rundunonin Allah. Wallahi kuji ba ka ga Allah na da girma sai kuji ya shiga ma hanci. Kuje runduna ce, junudun na min junudin Rahman. Yana shi dai Allah na iya yaƙi da shi. Ka ce wai sai Allah bai faɗa ma hikimar ba. Kuma yana da wai haka wai ana ta shi yaron ai ya ƙoƙari, ya ƙoƙari. Wai sun yake tabbatar da tunda Rarara ya ɓaci Pantami, ya yi kaza, ya yi kaza. Ta rage ga Rarara ya ci gaba da abin da yake yi, ba ba shi hankuri ba, ya ta yi. Shi ɗan siyasa in ya hito siyasa ko hankuri sai an so kai, sai an zage shi. Kun gane ko? Ya ta yi, ga hili nan ga mai doki. Duk dai wanda ka zaga, wallahi Allah na nan sai ya isan mai. Ko arne ka zaga sai Allah ya isan mai. Kuma wagga magana ni ba zalunci ne ba, Kwankwaso kai ka sake maimaita abinka. Jiya yan jarida na hira da kai kace abin da Rarara ya yi ya yi daidai, tun Pantami shi shigo layi, wai ma'ana ya tsallako, wai ma'ana mallami mai wa'azi bai cancanci da ya shigo cikin lalura addini harkar siyasa ba. Duk wanda ka wa'azi bai dace ya shigo harkar siyasa ba. Amma ni abin tambaya a nan shine, shin wai mu musulmai a haramu mu shiga kowa? Osinbajo ba mallamin addinin Kirista na ba, shugaba na na ƙungiya, kamar ka ce shugaba Abdullahi Bala Lau ko Sani Yahaya Jingir ko Zakzaky ko Ɗahiru Bauchi, haka na mukami ne. Coci 200 da wani abu ya shugabanta, amma ya zama vice president tsawon shekara 8, ba mu ga wanda ya soke shi ba. To mu don mina da musulmi ya to takara sai an yi ta sukan muna addini? Gwamna mai ci yanzu a jihar Benue, fasto ne, coci gare shi, jagora na cikin jagoran addinai. To wai mu dan mi dan malami ya hito shikenan matsala ta riga ta zama matsala? Kuma waɗanda aka condemn ɗi ne musulmai. Ku musulmai kuma ku ce Allah kawo muku sauƙi. Wani Allah? Ku ɗauko wani sabon Allah ba da yawan ga Allah wanda aka kawo musulunci ba. In dai da gaske nashi ba bai da haƙƙin ya jagoranci, to ku samu wani sabon Allah ya zama ku jagora. Ku samu wani Allah wanda ba Allah ba. Amma wallahi in dai Allah shi Allah, dole ku bari masu wa'azi su zama shugabanni. Dole karuwa na da yanci a kwato ta hito ta ce ga fatinta.
Ɗan fashi da makami yana da 'yanci, ɗan daudu yana da 'yanci. Zamanin Buhari mutum ya hito da 'yan kunne nai da sarƙa tai da leɓo ne, jalebo, ɗan daudu, ɗan luwaɗi, an ka bari aka karrama shi Najeriya. Sai da Buhari ya kallace sama da ƙasa haka, ba kawo mai shi an kai ba, wa kawo shi 'yan siyasa. Amma mutun da mun ce qala Allahu qala rasuluhu, to da kai magana sai a ce to ga sunan makwaɗaitan nan. Ba haka na aka cewa ba? To kun san ko wasu aka cewa haka nan? Ku rantse da Allah, da kaji wani ya aza malami ya ce mai makwaɗaici, in ka tashi cewa ga munafikin Allah number one. Ba ni fara cewa haka nan ba. Wata rana manzon Allah ya dawo da yaƙi, yana kan hanya sai ɗaya wani munafikin Allah ya dibe ɗan uwa nai, sai ya ce kaga sahabban ga na annabi na Muhammadu ga kwaɗan tsiya, ga baƙinci, ga kaza ga kaza, ya ta suka annabi Muhammadu sahabbai. Dan Mas'ud ya ce la sai haɗa manzon Allah, ko wani mai kamar dan Mas'ud ya ce sai haɗa manzon Allah. Kafin ya iso Qur'ani ya iso. Annabi Muhammad na karanta ayat, wannan bawan Allah yana riƙe da ragumar doki, yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi manzon Allah wasa ta muka yi, hira ta hanya ta muka yi, ba wasa ta muka yi muna ce muku makwaɗaita, wasa ta muna ce muku ƴan sun kuɗi, wasa ta muka yi. Sai Allah ya saukar da aya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin Allah da ayoyinsa da manzonsa kuke izgili da su? La ta'tadiru, magana uzuri ka ku kawo, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan kun yi imani. Inna afu an da'ifatin minkum nu'adhib da'ifatan bi annahum kanu mujrimuna. Allah ce in mun yahe ma wasu, wasu wallahi ba mu yahe musu, dama mutanen banza ne, sai mun kai su wuta. Suka addini da masu addini kafirci yake jawowa. Suka addini da masu addini kafirci yake jawowa. Suka ka karanta suratul Tauba, cikin Allah ya kawo magana. Gashi bawan Allah yana kuka, yana runguma abin nan raguma ta goma zuwa Allah. Annabi na karanta aya yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Manzo Allah kutsa hirar hanya ta muke yi. Allah na ce mai qul abillahi wa ayatihi, gaya masa Allah a abokin wasarka, ayoyin Allah a abokin wasarka, annabi Muhammad ne abokin wasarka. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da mai wa'azi ga sunan makwaɗaitan gani, duk da babu matsala, wasu masu wa'azi na kira a ce masu wa'azi haka nan, haka ɗaya wani mai wa'azi ka aza shi ɗaya na Allah. Don haka ga duk wanda ya magana kwaɗai gare, kwaɗai gare, kwaɗai gare, shikenan sai ga yanan duk addinin Kiristoci ne muna kallon tsiya. Shi na ga wasu fastoci sun ce suna kira har ƙungiya, ƙungiyar me aka ce mata? Ƙara haƙƙin ɗan adam. Wai suna kira wai gwamnatin Najeriya ta yi gaggawa kama Sani Yahaya Jingir ta ɗaure. Najeriya akwai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam? Akwai ta? Akwai ta? Ƙarya suka yi mana hukan Allah. Matsiyata 'yan iska. Wa faɗa muku akwai yanzu duk mutanen da an haka ce, akwai wanda ya ce mini shekaran jiya tun da bakin Gwaranyo, garin Gwaranyo irin yanzu war haka, har cikin garin Sabon Birni babu ƙauye guda da aka kwana ciki ne. Tun da garin Gwaranyo, tun da bakin garin Gwaranyo har cikin Sabon Birni ba a kwana ƙauye ko guda, daji zuwa kwana. Ku masu kare haƙƙin adam kuna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ko mu kun karamma? To yayi magana ya ce ai Muslim Muslim. In kun ga dama kuma ku tsaya naku Kiristan Kiristan, ko a raba Najeriya, ko ta ku ƙasa ku yi mai tamu. Mu wallahi babu ruwanmu yanzu, ko a raba ko ka a raba. Ku ka ni wallahi ban ko sun zama tare da ku. Me amfanin zama tare da ku maciyatan banza? Ga kunan kun shigo cikin jihohin mu kun yi kuɗi, ɗiyan ku sun mai da ƴan uwanmu mazinata. Ko da mun ƙyale ku. Duka ga karo in ya murata, ko in ce Kirista ta ma in huta. Ƙarya nake yi? Ga sunan suna yawo tsirara cikin gari. Wai wani fasto kai to yana maganganu, wai suna hitowa, wai an kawo magana, wai Sani Yahaya Jingir na so ya tayar da hankali. To ya tayar da hankalin, ya ma hankalin ma ya tashi yanzu, ya tayar. Shege hankali ne abai tashi ba, an tasai a hana mai ra'ayi ne. Kun manta da gaban mu an kai sallar Idi, Sani Yahaya Jingir sai da ya tsallaki gawa sama ga mutum 200 da wani abu. An ka yanke kan ɗan Najeriya, kan musulmi mai la ilaha illallah, an ka tsira shi ga icce, ana nuna wa mutane ana dariya. Sai an buɗe kan bakin mutum gashi an sare mai kai a sa mai taba sigari a garin Jos. Zai mance? Kuna tunanin Sani Yahaya Jingir zai mance da wannan? Wa amma wai ba za a yi magana ba, mu musulmi kan mu yi magana, in mun kai magana tashin hankali na. Shin jama'a, ƙasa na kabari nawa akwai? Kowa guda gare, kowa guda gare.
Don haka ga duk wanda ka jaye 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 sani a jingin ka bar siyasa ka, ko da ba mu fati guda da kai, yi abin ka riƙe, riƙe Muslim Muslim, duk wanda ya sai nashi ka riƙe, kakka canza, ka riƙe. In akwai a faɗa mu na ɗan Najeriya da wanda aka takara da Atiku da Peter Obi da Tinubu ko, to wallahi duk wanda ya alƙawalin yana tsayar da tsaron ga, in bai yi ba, mai bore mu kashe shi, ya hito ya bayani. A faɗa mana wanda ya alƙawalin yana hishe mu talauci da insecurity da komi, wallahi muna biya ta yi mu bar Tinubu. Cikin biyu ɗin can, ko Atiku ko wannan me ake kira sa, Peter Obi. Ya mun alƙawali tsakani ne da Allah za a bar talaucin ga kowa zai arziki, za a bar kashin kowa. Wallahi kawai mun alƙawali sai mun jiwa mai ƙwarai a kuma ga hili, kuma za mu mai campaign. Sai to su waɗa muna mana abai mu ni na muna ku alƙawalin, wallahi ba mai ja na wurin siyasa insecurity ya ce wai da jinin mutane zan campaign. Kai muku siyasa da jinin mutane, kun san makareci na. An yi ta jihar Sokoto, gwamnan da a Sokoto da zaɓe da insecurity ya ci zaɓe, ko magana insecurity bai so yanzu. Gwamnan jihar Zamfara da insecurity ya ci zaɓe, ko magana bai so yanzu. To kuka dawo ku kawo mana wasu maganganu. Ko malami ka je na matsa ma Tinubu, wallahi wani target gare shi, target gare su, wallahi yaran wasu ne. Don haka ga sai mu waɗa gaskiya, duk mai ɓaci shi ɓata, ma gaskiya za mu haɗi, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadama mai ƙin gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.